أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkan ku da warhaka, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin cigaban wannan shiri na Shugabar Mata da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Wilaya TV Hausa, wanda idan ana tare da mu a shirin da ya gabata, kamar yadda aka gani, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Samahati Sheikh Muhammad Awal. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a masu kallon mu, kamar na maza masu kallon mu, a dakace mu, za mu je dan rabin ko in ce dan fasila, insha Allah za mu dawo yanzu nan. To masu kallon mu jiddan, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun da muka tafi. Kamar yadda aka ji a shirin da ya gabata, malam ya fara mana bayani akan wato matsayi da bayanin falala ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda a shirin da ya gabata jiya mun ji bayanan da malam ya daga ciki, wanda mun ji wato irin ayyuka, ko in ce kaɗan daga ayyukan da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi, wanda har ya kai ta matsayin cewa yanzu wa hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah na fushi da fushinta, yana kuma yarda da yardarta. To kaga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. To insha Allah za mu koma ga malam sai ya zama mun dora inda muka tsaya. Akramakallahu, bismillah.
To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا بنت النبوة، السلام عليك يا زوجة الولاية، السلام عليك يا أم الأئمة، السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gata malam, muna ta'aziyya kamar yadda muke cikin wannan ranaku na juyayi na tunawa da shahadar shugabar mata, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Fatimatu Zahra. To muna ta'aziyya, kamar kullum muna ta'aziyya gare ku, ga masu kallon mu da sauraron mu, ga dukkanin musulmi, ga shugabanninmu, malamanmu, kai har ma ga shugaban wannan zamani, wato Imam al-Hujja sahibul asri wa zaman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Sannan muna ta'aziyya har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na rashin wannan ya da yi daidai irin wannan lokuta.
Insha Allah mana Allah ya girmama ladan ku gaba.
Allah ya girmama ladan musibar mu baki ɗaya. A'azama Allahu ujurana wa ujurakum.
Insha Allah.
Sai da Zahra, kamar yadda muka yi nuni, lalle wannan ya mai albarka ta zo ta warware da dama daga cikin matsaloli, musamman na mata. Kamar yadda muka ji, mata suna fama da matsala ta rashin ana wulaƙanta su, ko ana wulaƙanta su, ana nuna su ba komai ba ne a cikin halitta.
Ba su da kima,
ba su da kima, kai har ma sun zama an maida su abin sayarwa, abin amfani da su a wuraren neman kuɗi. Kamar yadda har yanzu wasu suna da irin wannan alamun, har yanzu akwai irin su ga wasu al'ummomi, suna amfani da su ne wurin kaiwa ga arzikinsu, hadafinsu na duniya, buƙatarsu ta yau da kullum.
Tallan kayansu.
Eh, sun zama komi a cikin tallar kaya ne, tallan da ababen da ake sayarwa ne, za gani ana amfani da mata. Tare da cewa suna ba su haƙƙi, kamar suna ɗan biyan su. To amma dai za gani kamar wannan bai dace da Rayuwa ta mata ba.
Da sha'aninsu.
Da sha'anin mata ba. Bai kamata a ce darajarsu da irin yadda suke da mukami ba, a ce ana amfani da su da irin wannan amfanin. Akwai ababen da ya kamata su yi wanda bai kamata a ɗauke su da ƙaramar daraja ba ko a ɗauke su ba masu daraja.
Gaskiya. Ƙwarai.
To sun kasance dai suna fama da irin wannan matsalolin fiye da haka ma, ana ɗaukar su ba su da daraja ko kaɗan, ana wulaƙanta su kamar yadda muka ji dai Alƙur'ani yadda yake faɗa. To haka suke yi. Ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab.
Subhanallah.
Mutum zai ɗauki niyyar an mai bushara, bushara ce aka mai, amma zai ɗauki niyyar ko ya riƙe ta da wulaƙanci ko kuma ya binne ta a cikin ƙasa.
Subhanallah.
Bai wuce wannan ababen guda biyu, haka suke ma mata. To Sayyida Zahra da ta zo salamullahi alaiha sai ta nuna ma al'umma tare da taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka nuna ma al'umma cewa mata lallai su ma wata halitta ce kamar halitta ta ɗa namiji, kuma suna iya su ba da wazifa, musamman ma akwai wasu waza'if, wasu ayyuka sun keɓanta nasu ne kawai, su ya kamata ma a bar su da su.
Alaihi wa alihi wasallam.
Na ma akwai wasu ayyuka suna iya musharaka da maza, kamar da akwai wasu ayyuka wanda su ma sun keɓanta kawai da maza ne.
Ƙwarai.
Dama haka ne al'amuran suke tafiya.
Haka al'amuran rayuwa yake.
Iya, al'amuran rayuwa. Akwai ayyukan da dukkan suna iya musharaka maza da mata, amma akwai kuma ayyukan da kawai sun keɓanta da maza, wasu kuma sun keɓanta da mata.
Na'am.
Haka Allah ya tsara rayuwai. To kenan in ya kasance an tunkuɗa mata, an maida su ba za su sauke wannan wazifa ba, wannan ayyukan nasu, sai dai namiji ya ce shi nashi zai yi, alhali ba zai iya yin nasu wanda suka keɓanta da su ba. Kaga kenan rayuwa za ta zama cikin naqs.
Za a sami gibi a rayuwa.
Yauwa, za a samu matsala cikin rayuwa.
Ƙwarai.
To dole su ma sai an ba su dama.
Inda akwai wasu ayyukan da ya kamata a yi, to kuma wanda za su yi ba a barsu sun yi ba.
To ba a bar su kai ba, kaga kenan rayuwa za ta yi kyau ba, ba za ta miƙe yadda ya kamata ba.
Gaskiya.
Amma aka ba kowa dama ya sauke wazifa shi, ya sauke aikin shi, sai ga rayuwa ta tafi da kyau, babu matsalar komai.
Ƙwarai.
To zuwan Sayyida Zahra sai ya zamana ya kawo haske cikin fahimtar yaya ne ma ashe rayuwa take, haƙiƙanin rayuwa ma yaya ne take, ashe sai da 'ya'ya mata, sai tare da su ne.
Ƙwarai.
To shi yasa Sayyida Zahra salamullahi alaiha irin ƙoƙarin da ta bayar da irin wasa'if wanda ta ɗauka a cikin sha'anin addini, musamman ma sha'anin addini, sai ya ba ta damar ta kai ga irin wani matsayi wanda har ma muka kawo wannan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma yanzu kuma maimaita ma masu kallon mu da sauraron mu, inda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allah yarda li ridaki.
Na'am. Alaihi wasallam.
Yana ga masa Sayyida Zahra, lalle Allah yana yarda da yardarki, wa yaghdabu li ghadabiki, kuma yana fushi ne da fushinki. Ka gani mutumin da ya kai irin wannan matsayin. To shi yasa muka ce a nan idan muka ɗan dakata, tun daman kusan dukkanin bayanan da za mu zanki cikin 'yan kwanan nan, kwanukan nan da aka ba mu, za mu ɗauko bisa kan sifofi ne na Sayyida Zahra.
Ƙwarai. Na'am.
Ya aka yi ya mace ta iya kaiwa ga irin wanga matsayin wanda wasu ƴaƴaye maza ma ba za su iya kaiwa gare shi ba,
Ƙwarai. Na'am.
duk irin ƙoƙarin su kau.
Gaskiya ne.
Ka gani ana son su yi ƙoƙari, amma dai ba za su iya kaiwa ga haka nan.
Ba ce ƙofar ƙoƙari ba a rufe take ba.
Ba rufe take, tana nan buɗe ko yanzu kuma ko gobe tana nan.
Gaskiya. Ƙwarai.
Za a iya ƙoƙari a ta zuba ƙoƙari, hakan ma ake so. Ba a san mutum ya sare ya ga cewa shi ba zai iya komai ba har ya zo ya ƙare zamanin shi bai zama komai ba.
Bai yi komai ba.
A'a, ana son ka ɗauki irin hanya irin ta Sayyida Zahra, ka koya kamar yadda ta san ki koya.
Subhanallah.
Ita ma koya ta yi, ita ma tashi tsaye ta yi. Na'am, akwai wasu ababe kamar da za mu gani, wasu sifofi na Sayyida Zahra sun keɓanta nata ne, nata ne na musamman, khususiyya ne yadda ba yadda za a yi wani musharaka cikin irinsu.
Na'am. To khususiyanta ne shi ita kaɗai ya shafa.
Amma akwai wasu sifofi wanda ta sama, wanda ta yi ta ƙoƙari ta kai gare su, wanda mu ma za mu iya ƙoƙari mu iya samun namu kaso. Nan ba za mu iya ƙoƙarinta ba, saboda me yasa? Ko a cikin waɗannan ɗin wanda ana iya kaiwa, ana iya koyi da ita, saboda ita koyi ta samu daga ma'aiki kai tsaye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ya samu irin wannan koyin kai tsaye daga ma'aiki, kaga akwai bambanci da wanda sai daga baya bayan karnoni sannan yake jin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa, abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa.
Sosai. Alaihi wa alihi wasallam.
Akwai bambanci.
Gaskiya.
Shi yasa tasirin ayoyi da hadisai yana da bambanci da waɗanda suke zuwa A zamani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda suke tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai. Wato su sun ji daga bakin manzo ne.
Sun shi ne daga bakin manzo.
Yanzu kuma ana maganar hadisin Yanzu ana maganar rigimar hadisin ma sahihi ne ko da ifi ne ko wane ne.
Suna ganin alamomi. Ko ba ko yawwa ana ai shi yasa aka ba mu babban matsayi mu ma a cikin karnoni. Manzon Allah yake ji da mu. Me yasa? Saboda ba mu yi zamani da shi ba. Ba mu gan shi ba muka gaskata shi. Ba mu ga yadda saukan wahayi yake ba. Ba mu ga yadda mala'ika Jibril yake idan ya sauko ba, ko kuma idan ana saukar da wahayi ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda yake jin nauyin wannan wahayin. Ba mu ga da irin wannan alamomin ba. Ba mu ga yadda ma'aiki yake fafatawa domin ya ga ya tsayar da wannan addinin ba. Ba mu gani ba. Yanzu sannan kuma muna cikin ruɗuwa, kalamai kala kala, wannan ya ce ma hadisin ba gaskiya ba ne, wannan ya ce a hadisin gaskiya ne. Wannan ya fassara aya yadda ya ga dama, wannan ya fassara ta shi ma yadda ya fahimta.
Kowa ya ƙoƙarin ya fassara ta daidai da abin da yake so.
To alhali a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai bayar da ilimin, mai shayar da ilimin gashi nan a raye.
Subhanallah.
Kaga ba a samun saɓani, shi yasa ba zan ki samun saɓani ba gaban ma'aiki. Ko ma samun saɓani sai idan ya aike sa wani wuri kafin su dawo can suke samun saɓani. A wani ya ce a ni ga abin da na fahimta abin da ma'aiki ya faɗa, wani ya ce a ni ga abin da na fahimta. Sai sun dawo su tambayi ma'aiki, ma'aiki ya ce a to, ko ya ce ga wanda suka tafi akan daidai, ko ya ce a dukan ku kun tafi akan daidai. To shi yasa yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ta sha daga ma'aiki, ta ɗauki shirya kai tsaye daga ma'aiki, ba yadda za a yi mu mu zama kamar haka nan. Kai ba ita ba, kamar na nuni, hatta sahabbai su sun gani kenan tasirin da za su iya ɗauka daga ma'aiki ya bambanta da mu irin tasirin da mu ɗauka. Shi yasa mu ake son mu yi ƙoƙari bakin ƙoƙari, in muka yi ko da ɗan kaɗan ne, ko da muka yi ƙoƙarin su ba, mu mana iya samun daraja mai yawa. Kai mu wasu daga cikin su muna iya mu fi su, musamman wanda suka zama to ba su bi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da kyau ba. To a taƙaice dai akwai sifofi ga wata malam wanda sun keɓanta da Sayyida Zahra, akwai kuma sifofi wanda za mu gani wanda mu ma muna iya mu yi sa'ayi iya sa'ayin mu.
Gaskiya. Ko da kuwa ko da kuwa mun yi irin aikin da ta yi, to za ka ga cewa wannan kuma a fili yake ma.
Yawwa.
Cewa za ku yi aiki iri ɗaya da mutum amma sai ka ga wani aikin shi ya fi lada. Wannan kuma yana tasowa ne daga niyyar mutum da ikhlasinsa.
Yawwa, da taƙawashi.
Eh, da taƙawarsa.
Ka gani?
Za a yi sallah azahar sai ga ta wani tafi wani inganci.
Yawwa.
Ko ba haka? Wani kuma yana tasowa ne daga taƙawan mutum, daga ikhlasinsa da yanda ya yi mu'amala.
Sosai. Daidai.
Wani zai iya sallah ya riya.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Wani kuma zai yi da ikhlasi saboda Allah kawai yayi. To haka dole ya zama an bambanta. To bare kuma irin matsayin irin na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ƙololuwar ikhlasi, haka ai ba za a haɗa ba.
Ƙwarai. Salamullahi alaiha. Yawwa. Ƙwarai, ƙwarai.
Sosai.
Ƙwarai, ƙwarai. To shi yasa Sayyida Zahra salamullahi alaiha an muka duba cikin sifofin za mu iya faɗa wasu daga cikin sifofin wanda sun ta keɓanta da su ne. Kamar yanzu misali ka ɗauka cewa ita 'yar annabi ce.
Ƙwarai da gaske.
Kaga in ba ita ba sai kuma 'ya'yan annabi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba annabi, su kaɗai ke da irin wannan sifai.
Gaskiya. Wannan kuma kaga shi kanshi ba ƙaramin matsayi ba ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ƙaramin matsayin wa ke samun shi ya zama daga cikin zuriya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ita mi bintun nubuwati, bintun risalati.
Ƙwarai.
Kaga wannan sifai ta ce ta keɓanta da ita.
Ƙwarai da gaske.
Sannan sifa ta gaba da za mu iya cewa ta keɓanta da Sayyida Zahra,
Na'am.
ita mata ce ga Amirul Mu'minin, shugaban wilaya, shugaban wasiyai, jagoran muminai da masu tsoron Allah bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ita mata shi ce. Wannan sifan ma ba kowa ya sami irinta ba.
Ƙwarai.
Na'am, akwai wasu wanda sun ɗan yi musharaka, kamar musamman bayan wucewar Sayyida Zahra, na'am, Imam Ali ya auri wasu mata, amma ko su sun san ba su kai ga Sayyida Zahra ba, ko su sun sani.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga wannan wata sifa ita ma ta biyu wadda ta keɓanta da Sayyida Zahra.
Ƙwarai.
Sannan sifa ta uku wadda ko da mutum ya ce a ai akwai ƴaƴaye na ma'aiki, ko ita diyar ma'aiki ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya alaihi wasallam.
To akwai su Alqasim, akwai su gasu nan, duk ƴaƴayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su waɗannan kaga ai sun yi musharaka da ita ko?
Sun yi musharaka da ita.
To sannan kuma mutum yana ce a ai ita matar Amirul Mu'minin kuka ce alaihi salam, to akwai wasu matan Amirul Mu'minin. To sai Sayyida Zahra ta ce ina da wata sifa, ko kuma Allah subhanahu wataala ya ce akwai wata sifa da na ba baiwar Allah nan tawa Wannan baiwa ta wadda
ita ba ya musharaka da ita, ko in ce ba wanda ya musharaka da ita a cikin ita wannan sifa ɗin.
ba wanda ya musharaka, ita ce uwar a'imma duka. Ita ce asalin wadda ta zo da a'imma jagorori. Imam Hassan, Imam Hussein da ƴaƴayen Imam Hussein alaihi wasalam. Ita Allah ya ba su.
Kaga wannan ba ya musharaka da ita nan ba. Wato zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta tsatsanta suka zo.
Gaba ɗaya a ƙarƙashin ta ta ci gaba. Yawwa, shine kusan dama abin da muke son mu faɗa. Zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga gare ta ne suka ci gaba. Alhali sauran ƴaƴayen nashi da sun rasu. Sai ita ce Allah subhanahu wataala ya ba wannan ci gaban na zuriyar ma'aiki. Yanzu duk wanda muke gani a cikin duniyan nan gaba ɗaya suka kaf, duk wanda dai zaka ji an ce jikan ma'aiki ne, yana da sila da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ɗa ne, ɗa ne, dole ne ya zama ɗa ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Dole ya tike ta nan.
Kaga wannan matsayi wa ya same shi?
Ga su kuma haka wannan duniyan nan ta muna ganin su da yawa.
To duk inda suke kawo ɗiyan Sayyida Zahra ne. Ma'ana ka duba kenan irin albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙarƙashin zuriyarta, ƙarƙashin tsatsanta.
Ƙwarai.
Duk ƴaƴanta ne.
Sosai.
Wannan kuma ya same shi? Ita kaɗai Sayyida Zahra. Na'am, wasu iyaye kamar matan a'imma su ma sun haihi wani, wata ta haihi Imam, ta Imam guda ta haihuwa. A ƙarƙashinta dai ne kuma. Amma duka dai a'imman da duk zuriyai suna dai nata ne. Duk jikokinta ne. Salamullahi alaiha.
Ƙwarai.
Kaga wannan wasu kenan musamman manya-manyan sifofi za mu ce guda uku wanda sun keɓanta da Sayyida Zahra. Ba su kenan ba, amma za mu takaita da su tunda ba za mu iya koyi da su ba.
Sannan an zo siffofin aiki kuma ta kera kowa.
Yawwa.
Inda aka yi musharaka na gaba ɗaya na ayyuka wajen bauta, ibada da bin Allah, kuma ta kera kowa nan ma.
To a nan kuma sai ka shafa mata lahiya. Ta yi fice. To su ne za mu faɗa wasu daga cikinsu waɗanda muna iya mai koyi, mu ma muna iya mu yi. Amma waɗanda wanda muka faɗa ba mu iya koyi. Ko da yanzu in ce bari kai so nake in yi ta aiki, in yi ta nafilfili, in yi ta azumi don in zama jikan ma'aiki.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba. Ko?
Ƙwarai.
Ba zai yi ba. Ko kuma wata mata ta ce so take ta yi ta sa'ayi ta sa'ayi so take zama mata ga Amirul Mu'minin. Ba za ta yi kaiwa ba ko?
Ƙwarai.
Ko? Wannan zamanin ma ya wuce yanzu. To sannan kuma
Ba shi wannan yana daga cikin abubuwan da su mutum ba shi ne yake yi wa, ko in ce ba siffa ce wacce mutum yake samarwa kansa ba.
wadda yake samun kansa ba.
Musamman a ce ina so in zama ɗan wane, misali wata tana so ta zama 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba zai yiwu ba.
Yawwa. Sallallahu alaihi wa sallam ba zai yi ba.
Wata siffa ce wacce ba mutum ne yake samarwa kansa ba. Ita na'am.
Yawwa, kuma babu aikin da za a yi don aka ga wannan. Ko? Babu irin wannan.
Ƙwarai. Sosai.
Kamar yadda muna da mu ma cikin rayuwar mu ta yau da kullum akwai wasu ababe da dama wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya yi su gare mu, ya riga ya zaɓe su gare mu.
Ah, shi kenan.
Ba yadda za mu yi, haka ya zaɓe mu.
Na'am.
Kamar misali ya halicce ni a cikin Afirka. Ba yiwuwa in ce a ni yanzu kawai so nake a sake halitta ta ko kuma a maida ni in koma ɗan asalin ko Asiya ko Europa ko wani abu dai. Tunda na ga can suke burge ni misali, wai dai sai dai ita cewa wai dan mi ba a yi ni can ba. Ina iya cewa haka nan.
Ƙwarai.
Amma dai abu ya riga ya wuce.
Ƙwarai.
Zaɓi na Allah ya riga ya yi ni ga inda ya zaɓe ni. Ko irin launi ko irin abin da ya kama da haka nan. Duka wannan baya da tadakkuli kan wannan.
Mutum ba shi da tadakkuli a cikin waɗannan, baya da hannu.
Ko? To ita akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya yi mata kuma wasu fifiko ne wanda babu wanda ya kai ga wannan. Zaka iya cewa sifa ce wadda tunda ai ba kamar sai ka tsammanin ba ta da falala. A'a, falala ce ba ta wasa ba. A ce gashi daga cikin ƴaƴaye, ai Allah subhanahu wataala yana iya ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dukkan ƴaƴaye na duniya ya sa su zama su ne shi zai iya haihuwar su.
A ce duk daga tsatson suka fito.
Daga tsatson shi ne. Amma kuma
Kamar yadda yanzu kowane mutum ana cewa ɗan Adamu ne.
ɗan adam ne ko?
Na'am.
To amma dai sai aka keɓance wasu musamman nashi ne. A matsayin shi na fiyayyen halitta, to gashi waɗannan nashi ne da ƙarƙashin suka fito. Kaga akwai bambanci da a ce sauran ƴaƴaye daga wani wuri suka fito. Akwai bambanci. Duk da cewa wannan fifikon ba za su iya fake da shi ba su ce su kawai tunda ƴaƴan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kawai su ƴan aljanna ne ko su yardaddi ne a wurin Allah.
Kaga na'am. Alaihi salam.
To shi yasa ai muka gani Sayyida Zahra abin da zai ƙara ma wannan sifar ƙarfi, musan cewa ka duba ta san cewa ita 'yar ma'aiki ce fa. Ta san cewa ita tana aure da shugaban masu tsoron Allah shi ma Amirul Mu'minin.
Ba jika.
Kai ta san cewa Allah ma ya bata wasu kyaututtuka manya-manya irin haihuwar Imam Hassan da Imam Hussein, Jagorori bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai.
Amma duk da haka ibada ba yankewa, saboda ta san cewa a wurin Allah wannan kyautar da ya bata yana son godiya, yana son kulawa.
Sosai. To ai kaga wannan kowa ya fahimci cewa, ko in ce za a fahimci cewa ta koya daga manzo sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa shi annabi ne.
Na'am.
Amma an ga yadda wato yake ibada, wato yake munajati da Ubangiji ko da yaushe, ta kai har an ci ƙafafuwansa na kumbura saboda tsayuwar sallah.
To.
A gani, kaga wannan kuma kaman zai koma ga su sharifi na da kowa da kowa, amma dai musamman su wanda suke da wannan baiwa ta cewa su jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya kamata su fahimci tarihin kakarsu Sayyida Zahra salamullahi alaiha, cewa a matsayinta na 'yar manzo, wato ya ta kusa, ba jika ba, ba misali ba shekaru kamar yadda shekaru suka ja yanzu ne ake samun wasu ya ce a samu wani jikan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba haka ba? To haka sai ya zama cewa sun fahimci cewa ya ta rayu, ya take yin ibada, ya take yin ƙoƙari, tare da falalar da Allah ya mata cewa ita 'yar manzo ce. Haka ya kamata su yi koyi, su sharife mu yi koyi gaba ɗaya, amma ya zama su dai wato ya zama cewa kar su fake da wannan.
Sosai. Su kasa fake da wannan. Saboda ai ma'aiki ma ya ta shaida mata Sayyida Zahra, yake cewa kar ta ga cewa ita nan tana ɗiya gare shi, shi kenan a ita ya aljanna ce, ita shi kenan ba buƙatar ta yi ibada. A'a, Allah subhanahu wata'ala cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne wajen masu tsoro, masu tsoron shi. To ta dage ta zama mai tsoro. Shi yasa wannan dagewa da ta yi ta kai ga irin hadisin da muka kawo a jiya, kuma yau ma mun maimaita shi, na cewa Allah yana yarda da yardarta, sannan kuma yana fushi da fushinta.
Ƙwarai.
Da bata dage ba, ta tsaya kawai a matsayin ma'aiki, yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ta zama kamar sauran ƴaƴaye na ma'aiki, ko kuma wannan ma ba ma ƴaƴa na ma'aiki ba,
Ko kuma sauran 'yan annabawa, ai mun gani tun daga 'yan annabawa nan.
ƴaƴan annabawa wanda ba su kai ma irin wannan matsayi ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ƴaƴaye wanda tun suna ƙanana suka rasu. Shi yasa baka ji sun yi fice ba wajen ababe da sifofi da da cikin addini, saboda sun yi sauran tafiya. Amma ita da ta samu wannan damai kuma ta nuna, saboda Allah subhanahu wataala yana son, kamar da muka faɗa, ya bayyanar da wasu haƙa'iq daban-daban ta hanyar wannan ya mai daraja.
Kuma za mu iya fahimtar cewa a nan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da alaƙa da kowane irin mutum da kowa in ban da ta bauta.
Sosai.
Kasancewar mutum ɗan annabi ne, to ya mai da hankali kamar yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi wajen bautar Ubangiji, ta samu nata matsayin a ƙashin kanta, tare da cewa babanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, amma ta yi ƙoƙari ita ma ta taka matakai wanda yanzu gashi ake bayani a kai.
Sosai. To haka ake so. Sallallahu alaihi wa sallam. Ƙwarai. Ƙwarai. To shine ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ita ta manta koya ne da gare shi. Abinda kuka ishara ɗazu shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da irin kyautar da Allah subhanahu wataala ya yi mishi, manzo ne shi, ƙarshen manzanni, fiyayyen manzanni, fiyayyen wanda ya fi kowa daraja cikin duniya, cikin halitta gabaki ɗaya, babu wanda ya fi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka me yake cewa? Afala akun abdan shakuran, shin ba zan zamo bawa mai godiya ba? Sai zamo yana nuna ma al'umma cewa shi fa mai godiya ne. Mukamin shi ne yanzu ba wai yana ƙara neman wani matsayi ba ne a wurin Allah subhanahu wataala, ta yadda kamar bai gamsu da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi ba. A'a, godiya ce yake yi.
Godiya ce yake wa Allah.
Kuma kenan ita godiya ba ta yankewa, ita ba ta da zamani, ba ta da iyaka. Tunda ni'imar Allah ba ta da iyaka, ba ta ƙilguwa, to dole ya zama godiyan nan ba ta da iyaka. Shi yasa ibadar ma ba za ka taƙaita kawai ga farilla ba, har mustahabi, har abin da ma ba wajibi ba ne to za ka yi. Saboda me? Saboda godiya, saboda ka ji daɗi. To shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake samun shi yana yawaita ibada. Ba a zancen farilla, ba a zancen farilla. Sannan abin da ya shafi abin da ake ƙi, ba a zancen ma makruhi, balantana a yi zancen haram. Makruhi ma ba a kusanta shi. To shine godiya, shine ka nuna kana godiya. To ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka ya zamanto yana koyar da ƴaƴayen shi, musamman Sayyida Zahra. Shi yasa ta koya, ta dage akan haka a cikin wannan ibadar Har ta kai ga irin wanga matsayin auren Allah subhanahu wataala. Ya kai ya yarda mata, ya kai in ma ta yarda, ya yarda ne. In kuma ta yi fushi, to ya yi fushi ne. Ma'aiki ma haka ya ce. Ya ce ni ma ina yarda da yarda Fatima, sannan ina yin fushi da fushin Fatima salamun lahi alaiha.
Dama shi manzon Allah, Manzon Allah dama ai abin da Allah ya ce shi ma shi yake so.
Ta samu duka kawai. Shine shi ma shi yake so.
Abin da Hausa muke cewa ko kayan Allah na annabi ne.
To yawwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa sallam.
To haka yar ma'aiki alaiha salam ta kai. Ka gani ba ta fake da waɗancan sifofi wanda ta yi mutum ai ƙaharan ba da zaɓin ta ba ne. Irin sifofin da mu ma akwai wasu wanda aka yi mu ba da zaɓin mu ba ne. To ita ma an zaɓe ta ne haka nan ba da zaɓin ta ba, shi yasa ba wani fifiko ba ne gare ta. To sai ta nuna mamu da da dama wasu ƴaƴaye sun samu irin wannan falalai, da me za su yi? Yanzu da dama wasu ƴaƴan masu kuɗi me suke yi?
Sai su kwanta a gida.
Ko ƴaƴan sarakai me suke yi? Ko ƴaƴan malamai me suke yi?
Sosai.
Sai su ce a kawai sai su shiga sharholiyarsu.
Dama kuɗi ne ake yi an tara musu, don haka in karatu ne ba za su yi ba, amma aiki ne wani abu da duk ya kamata su yi su zama kai wani mataki ba za su yi ba.
To an tara musu.
Kuɗi ne dama ake so a samu an kuma su suna da shi.
To matsayi ne ake so babansa yana da, ko ma me ake so babansa yana da. Su ba su tunanin a'a ya kamata su ma su nema. Kar ka fake wai mahaifina wane ne, a'a kai wane ne kai? Kai mi ka zama?
Shi ne, shi ne yake da muhimmanci.
Shine mai Allah subhanahu wataala kowa so ke zama wani abu. Kowa. Shi yasa ƴaƴayen annabawa dole suka tashi tsaye, wanda suka san menene addini, menene ko ya Allah subhanahu wataala yake, yaya yake. Kowa ya aiki ne, saboda Allah subhanahu wataala bai zaɓa ya zaɓi wasu shikenan sai su ce a tunda na zaɓi wannan ƴaƴayen shi da familin shi gaba ɗaya kawai su ƴan aljanna ne, ba sai sun yi aiki komai ba. In yi haka ba ya zalunci ba? Allah subhanahu wataala kuma ba zalimi ba ne. In yi haka kamar ya yi zalunci kenan. Waɗancan ni yanzu zan in ce tunda ni ba ɗan malami ba ne ko ba ɗan sarki ba ne ko ba ɗan annabi ba ne ko ba, sai yanzu in ce a to ni kawai ya aka yi aka yi ni kawai ni an zalunce ni, dan mi ni ma ba a yi da ina can kawai shikenan sai da yanzu na huta a duniyar ma in huta, lahiran ma in je kawai hutu ne zan tara. Sai yanzu ki ganin kaina ni an ba a kula da ni ba ko dan mi ba a yi ni hakan can ba. To Allah subhanahu wataala shi so yake kowa da annabawa da ƴaƴan annabawa, matan annabawa, sarakai, ƴaƴan sarakai, malamai, ƴaƴan malamai, ga sanan kowa duk wanda ka sani mukallafi ne. Aiki na lada kowa so ake zo da shi. Shi yasa
Wato da aka kawo mu duniyan nan kowa da kowa da aka kawo shi fili ne na aiki.
kowa so ake yi.
Da annabi da ɗan annabi da kowa da kowa mutum.
Qul amalu wa qul amalu fa sayara Allahu amalakum. Wa qul amalu, ka ce musu kawai kowa ya aiki, kowa. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun.
Wato
Gaba ɗaya ne duk wanda ya zo da aiki da abu mai kyau to za a saka mashi da abin da ya fi. Kaga nan ne Allah saboda ne yana son ya tausaya mamu.
Allah.
Aiki ko kowa sai yayi wannan ba shakka, kowa ya zo da abu na ƙwarai,
Shi ne abin da aka nema.
kowa ne wannan yawa. Amma saboda Allah subhanahu wataala ya kyautata mu ya ce to in muka zo da abu mai kyau guda ɗaya zai ba mu fiye da wannan,
Allahu akbar.
fiye da haka zai ba mu. Amma fa dai aikin mu riƙe da kyau, kowa sai yayi. Bayan cewa dai ina ɗan wani shikenan ni ba zan yi aiki ba, ko kuma yi ɗan aiki ɗan kaɗan, tunda an ce ai akwai wasu fake wasu mi ai akwai ceto, ai baban mu an ba shi ceto zai cece mu. To kai baka ƙoƙarin ka zama mai ceton,
Lallai dai.
sai kai zanna kai wai jira kake a cece ka. To kaga irin wannan ne mutum yake kuskure. Kamar yanzu ko jarabawa ake yi, maimakon ka hangi ana jarabawa 20 bisa 20 misali, haka ake nema, wai kai sai ka nemi ƙasa ga haka nan, sai ka nemi misali su kake ka samu ko 15 ko 16 ko abin da ya kama da haka nan.
Eh, mutum dai ya tsallake bai zama kar ya faɗi.
Kai dai ba ka yi rusubi ba, ba ka yi fashal ba, za a ce a tunkuɗe ka an hidda ka daga wannan darasin ko kuma makaranta an kore ka. Sai ka ce a kai in dai ka samu ka to wajen neman wannan ƙasa ɗaya darajar nan ta ƙasa, to nan ne mutum yake gaba cikewa,
Sai ya yi ƙasa kuma gaba ɗaya.
sai ya ƙasa gabaki ɗaya. Abin da ake jin tsoro shine sai ya faɗa cikin shi.
Subhanallah.
Amma da ya nemi babbar darajar, to wala Allah ko da ma bai kai gare ta ba, to ba dai ba zai kasa Abin da ake buƙata ba na wucewai.
Ba za a zo ana cewa to A duba a taimaka masa ba.
Salim alim zai wuce. Yauwa, ba sai an taimaka masa ba. Amma to shi irin shi ne muke ya kamata mu nemi mu ma mu zama masu ceton mutane. Ba wai mu zama a muna tunanin ai mahaifina tunda ka yana ayyuka na ƙwarai, ai malami ne, ai mai tsoron Allah ne, ai kaza, kuma an ce ana ceto, ai mu kuma mu yi abin gaba, shikenan, ai za mu shiga ƙarƙashin ceton babanmu. To kadiba Sayyida Zahara, tare da cewa ta san shugaban mai ceto shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai ceci al'ummar shi, amma me ta yi?
Ta ware, ta yi ɗamara.
Da Ta zara damtse sai da ta kai ga wata daraja tun a wannan duniya, yadda Allah ya shaide ta cewa yana yarda da yardarta kuma yana fushi da fushinta. Ka duba fa. Da mu ne muka samu irin wannan sifa, ai sai kwanciya kawai.
Sosai. Ga kuma duk wasu manyan bayin Allah na gari yanzu haka ana danganta ta da su.
Sai mu
Imaman dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a wanda za su gaje shi a bayan ta, duka 'ya'yanta ne.
Duka 'ya'yanta ne. Kenan ka gani, mu kai ga makami mai girma, mu ma mu samu a ba mu kaso mai yawa. Tun nan duniya a ba mu kaso mai yawa, kuma a lahiran ma an waje mu ceci mutane da yawa.
Sosai.
Amma mu yi kwanciyar mu ce a kawai ni da ina dan wane dan wane. To mu lura kenan, Sayyida Zahara sai wannan irin sifofi da aka zaɓan mata ƙaharan, wanda za mu ce an zaɓan mata ne ba tare ba da zaɓin ta ba ko?
Na'am.
To sai ta yi amfani da wannan sifofin.
Damar wato ta kai Wajen ayyuka ta kai ga wasu.
Ta dage. Ta nuna ma Allah, na gode wannan sifofin da ka bani, gaskiya na gode maka ya rabbi.
Ƙwarai da gaske. Sosai gaske, malam.
To wannan shine kamata mu zanki.
To malam, ƙwarai da gaske. To da ke lokaci yayi, za mu je hutarwar lokaci. Muna neman afuwar dakatar da ku, sai zama mun da insha Allah mun dora inda muka tsayar da ku. Masu kallon mu, ku dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka ra insha Allah sai zama mun dora inda malam ya tsaya. To jama'a masu kallon, barkan mu dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda kuke tare mu a tashar Wilaya TV a cikin wannan shiri na Shugabar Mata da yake zuwa muku kai tsaye. To a karamakallahu, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, muna yi mana bayani akan wato jajircewa da ƙoƙarin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi, wato ta taka wasu matakai da wasu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa ta san cewa babanta shine fiyayyen halitta da Allah ya da fiyayyen halittun da Allah ya a bayan, wato ko in ce a cikin halittun Allah gaba ɗaya. Amma bai sa wannan bai sa ta zauna ba, ta tashi ta wato ta ɗaura ɗamara sosai, ta nemi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai. To kun ga wannan kenan darasin da zamu ɗauka a nan wurin shine kamar yadda mu ma muke samun kanmu a cikin wasu yanayi. Ta yi Allah ya ba mu wata falala, halittar da ya mu a wasu wurare. To wannan ya kamata mu yi amfani da wannan falalai, mu gode mashi, mu yi ibada wadda za ta nuna cewa mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Sayyida Zahra ta nuna mu, Allah ya zaɓe ta, ita 'yar annabi ce, ya zaɓe ta, ita mata ce ga Amirul Mu'minin, ya zaɓe ta, ita uwa ce ga a'imma alaihimus salam. Me ta yi? Ba ta daina ibada da ta saba ba, sai ta ci gaba da dagewa har sai da ta bar duniya cikin wannan yanayin. Tana nuna ma Allah subhanahu wataala ta gode mishi, tana nuna ma Allah subhanahu wataala lalle wannan zaɓin da ya mata, lalle ta ƙaddara wannan zaɓin. To mu ɗauka cewa mu a inda aka yi mu, ba mu so a yi mu nan ba. Don akwai wasu magana da nake a yanzu, akwai wani zaka ji na cewa ni ban so a yi na a daidai irin wannan wuri ba, ko ban so a yi na a irin wannan gida da nake ciki ba.
Ko kala fata da nake
ko kala fata da nake tare da ita ba. Ni na so a yi ni kama kaza, a wuri kaza, a gida kaza, haka na so a yi ni, amma sai aka yi ni kaza. To ya kamata ka nuna ma Allah subhanahu wata'ala wannan abin da ya maka, ko da kana ganin shi ba komai ba, to a wurin Allah ka sani shi wani abu ne wannan da ya maka. Yana son ka yi wani ɗan ƙaramin aiki kaɗan ya fito da kai, kai ya zama dalilinka yanzu wannan abun da bai da daraja yanzu ya samu daraja. Kun lura gabata malam, kamar yanzu mu ɗauka cewa mu 'yan Afirka ne, sai muna ganin Afirkan mu wata ƙara ce, wasu ƙasashe ne waɗanda kamar an yi su a ƙarƙashin sauran ƙasashe, dole sai dai mu bi.
Akwai talauci da jahilci.
Komi babu da mu, ilimi ma sai an kamu, arziki ma ta yi mana da shi, amma mu sai da za mu sarrafa shi Ba mu san za mu fito da shi mu yi aiki da shi ba.
sai da za mu nemo shi ba.
Ci gaba, wayewa duk ba mu da.
Wannan yake nuna cewa Allah subhanahu wataala bai zaɓe mu, bai mun wani fifiko ba.
Bayan kuma za mu ga cewa su ma ƙasashen da muke ganin sun ci gaba ɗin aiki suka yi, ba wai don su suna da wani launi ba ne daban ko wani abu.
Yawwa.
A'a, za mu ga cewa warewa suka yi, suka yi aiki suka kai matsayin da suke da shi a yanzu.
To to dukkan mu kenan haka ake so. Sawa'un muna ganin Allah ya mun fifiko ko kuma muna ganin Allah bai mun fifiko ba. Wanda aka ma fifiko ya jajirce ya nuna godiya akan wannan fifikon da aka mashi, aka ƙara mashi, to ina ga wanda yake ganin ma ba mai fifiko ba. Kenan idan ya jajirce ya aiki, me zai yi?
Shi ma zai samu wani fifikon da yake.
Zai samu abin da ma ya fi haka nan. Tunda ya nuna ma duniya cewa shi yana iya ya zama wani abu. Saboda ɗan adam da muke ganin shi, kamar da Amirul Mu'minin yake cewa, atahsabu annaka jurmun saghir wa fika in tawal alam wal akbar. Kai kana tsammanin kai wata ƴar tsoka ce, wani abu ne ɗan ƙarami, haka kake tsammanin kanka, alhali a ƙalƙashinka duniya ma take iya fitowa. Shi yasa wani lokacin mutum za a kashe mutum ɗaya kamar an kashe duniya ne.
Ƙwarai.
Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala dama ya sha nuna mu cikin Alƙur'ani. Ka annama mi idan mutum ya kashe, kamar annama qatala nasa jami'an. Mutum ɗaya ka kashe kamar ka kashe mutum duniya. Shi dai mutum ɗaya ɗin da muke ganin shi, a ƙalƙashin shi
Wato mutum ɗaya da muke gani muke rena, ko kuma mutum ɗaya da yake rena kansa.
umma ce. Ko mutum ɗaya da ke raina kanshi. Kenan duk mutanen da muke cikin Afirka, duk mutum ɗaya al'umma ce, ka fata mala, duk mutum ɗaya. Amma shi na ganin kanshi ba komai ba. Al'umma ce. Yanzu Sayyida Zahra ita kaɗai ka duba, al'umma ce, diba yadda zuriya ta ko ina ga sanan sun bace cikin duniya.
Ƙwarai.
Amma da ta yi aiki sai al'umma ta bayyana. Amma idan mutum bai aiki ba, sai ga daga gare shi kawai shikenan ya kashe wannan al'ummai, saboda ya sare yana ganin shi ba zai iya ba.
Subhanallah.
Ba zai yi aiki ba, ba zai dage ya yi aiki ba, ya yi ibada, ba zai dage a duniyar ma kar ya manta da ita, ya nema. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ka nemi duniyar nan tunda kakka mance akwai rabon ka ciki. Kowa da Allah subhanahu wataala ya halitta akwai rabon shi cikin wannan duniya, ya nema.
Ƙwarai.
Amma me mutum yake sai ya nema ya ga kanshi ba zai iya ba. To mu muke iya fito da wuri, ƙasar da muke ciki, unguwar da muke ciki, gidan da muke ciki, in ba gidan kowa ba ne, gidan talakawa ne, mu za mu iya fito da wannan gidan. Yanzu kashi ana magana shi, da can ba kowa ba ne da cikin gidaje, amma yanzu kashi ana magana shi, ai gidan wane.
Ƙwarai.
Kun lura ga wata malam, kenan mu ne ke iya mu nema, Allah subhanahu wataala zai kama mu. Kar mu manta shi yana nan shirye zai taimaka. Kenan ya baka falala kana gani, duk da ko ina a kallon Allah subhanahu wataala ko ina falala ne, duk inda yi ka falala ce, duk inda yi ka baiwa ce yi ka, kakai tsammanin wai akwai.
Ƙwarai.
To musamman amma ka ɗauka cewa kai ba falala bace, to dan me ba za ka jajirce ka nema ba, ka mai da wurin ya zama falalai? In kai kana ganin ba haka nan ba, wurin ba matsayi gare shi ba. Kenan mu za mu iya nema mu mai da abin haka nan. Wannan shine sira da kuma koyi da ya kamata mu yi daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. In muka duba ko ita din da muke gana a yi falala ce kaza, a wancan lokacin wasu ai ɗauka suke yi ba wata falala bace suke wannan, me suke ɗauka shi? Suna ɗauka shi ko mawaki ko mahaukaci ko me suke ɗauka shi? Asalin ba su ɗauke shi da wani Yawwa, a wancan lokacin ba su ɗauke shi da daraja ba, in ba wasu daga cikin sahabbai wanda suka fahimci lalle inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dosa.
Shi manzon kansa ba.
A wancan lokacin magani suke, tunda kuma suna ganin ma'aiki din sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wani arziki ne da shi ba, ba wani dukiya ne da shi ba.
Ƙwarai.
Mabiyan shi ma ba wasu masu arziki ba ne, mafiyan su talakawa ne.
Raunanan mutane.
Raunanan mutane ne. Kenan ana ganin shi a wancan lokacin shi ma, amma da yake da shi da zuriyar da Allah subhanahu wataala ya bashi, su Sayyida Zahra da sauransu, me yayi? Gashi ne ya nuna ma duniya
Ƙwarai.
irin aikin da yayi.
Sosai.
To wannan shine abin da za mu ɗauka na darussa gaba ta malam. Kar mu ɗauka cewa sifofi ne wanda an ba Sayyida Zahra ga sanan wanda ba mu iya taɓa su, ba mu iya kaiwa gare su. To wannan wadda ba mu kai ga sifofi wanda mu muna iya koyi da su ba. Irin misali ka ɗauki kyaututtuka, irin sadaka, irin su ibada, haƙuri, irin su jajircewa a cikin addini, da sifofi ga su nan na gaskata, misali siddiƙa da ake ce mata, na gaskata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gaskata risala da abin da risala take ɗauke da shi.
Ƙwarai. Alaihi wa sallam.
Wannan sifofi ne wanda muna iya duk mu yi koyi da su ko za ta malam.
Ƙwarai.
To ban da su, waɗancan ma Da muke gani ga yadda ake yi a dagi a nuna ma an gode ma Allah subhanahu wataala. Mu ma muna da su, kar mu ce ba mu da irin su, muna da su kamar da muka faɗa.
Eh, irin namu.
Irin namu, amma mu yi ƙoƙari mu raya su. Shine ni abin da nake kira akan shi.
Na'am.
Kamar yadda Sayyida Zahara salamullahi alaiha da aka halice ta ya ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta raya wannan falalai da yawan ibada da yawan biyayya ga Allah subhanahu wataala, har ta kai ake yabanta, Allah subhanahu wataala yake yarda da yardarta, yake fushi da fushinta. Haka nan ma'aiki. To mu ma irin matsayin da aka mu ɗauka cewa ga inda aka halice mu, ga inda aka ba mu rayuwa, to mu ma mu raya wannan wurin, mu raya shi, mu dage da ibada.
Sosai.
Wannan kenan dangane da sifofi waɗanda ta yi mu ce ba mu iya.
Wanda kuma idan za mu yi hakan, to inda muke ganin mun fito ɗin, misali Afirkan mu, za ka ga cewa muna ganin kamar ba komai ba ne, wanda duniya ta shaida cewa kusan wato wani arziki mai yawa na duniya da ake amfana da shi da wanda ma ba a gano ba duk yana Afirka.
Yana ce mafi yawa dama ai haka nan ne.
Kaga idan ya zama yanzu su mutanen Afirka za su yi ƙoƙari ganin cewa yanzu waɗannan abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadan musu su, wato su yi ƙoƙari su jajirce wajen ilimi da gano su wannan abubuwan, to za ka ga cewa yanzu Afirka ake magana kuma.
Yanzu kowa zai koma can ne dama. Ai shi sa muke cewa duk inda Allah subhanahu wataala ya halicci mutum falala ce, bai sani ba, kyauta ce. To mu musamman mu wanda suke ganin kansu ai mu mustad'afin ne, mu gaba ba kowa ba ne mu. To lokacin ashe shi yana nan mafi yawa suna nan saman arziki ba sani ba, bisa arziki ne suke nan suna bacci.
Duk da ke yanzu na kamar mutane sun fara fahimta, tunda an so mu zo ana koran mutane da gurarensu ana kwasa arziki. Da ana ta magana mutane kamar sun kasa fahimta.
Yawwa. Yawwa.
Amma yanzu sai a zo a ce da sunan wasu 'yan ta'adda ko ɓarayi ko masu satan mutane ko masu sata shanu, da sunan haka sai a tashi mutane, kaga an tashi.
Sai tashi mutane ƙwarai.
To abin da ake tona kenan a ƙasa ga yanzu.
Mutane sai suka yanzu gashi nan suna gani ai. Da can an ce muku ai kuna kwance cikin arziki ne, kuna rena ƙasar ku ne, kuna rena wurin ku ne inda Allah subhanahu wataala ya yi ku. Kai kuna rena launin ku ne. Sai ku ashe duk wannan launin akwai wata falala da Allah subhanahu wataala ya mushi.
Da wata kususiya da Allah ya masa, na'am.
Akwai wata kariya, akwai wani sinadarai wanda ke cikin wannan launin wanda wancan bai da shi.
Ƙwarai.
Amma ku kuna rena kanku da sauransu dai. Kamar zaka akwai ni'imomi tare da bayan Allah duk inda suke. Duk inda suke. Kowane wani irin launi muke magana, ba wai sai abin ga mu kaɗai ba. A'a.
Dama abin da muke magana shine da wanda yake ganin an masa launi ƙasƙantacce da wanda yake ganin launinsa mai daraja ne, abin gaba ɗaya magana ce ta aiki.
Ta aiki. Aiki Allah subhanahu wataala yake so.
Amma harkar neman duniya ne in ma na lahira ne.
Yawwa. Mu nuna ma Allah subhanahu wataala mun gode mishi. Saboda mu da ba mu sani ba cikin ni'ima muke kwankwance. To mu sani muna cikin ni'ima kwankwance. Yanayin mu yanayi mai kyau, kamannin mu kamanni ne masu kyau wanda Allah subhanahu wataala yana son su, ya yarda da su.
Yes.
Kuma yana son mu. Shi yasa ma ya kawo daga cikin misalsalai na mutane wanda sun jajirce suka yi ƙoƙari kuma suka kai ga nasara. Kenan mu ma muna imi. Kamar yanzu ka diba ɓangaren mu, akwai baki dan uwan Bilal wanda ya nuna mu cewa ashe muna iyawa.
Ƙwarai.
Ya kai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗaukar shi kamar daga cikin zuriyar shi. Bilal minna Ahlul Bait.
Kaga wato cewa ba ƙaramin aiki shi ma ƙoƙari yayi ba na neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai wannan matsayin.
Ba ƙaramin ƙoƙari ba. Ya jajirce, ana neman a fitar da shi daga addini, amma ana bugun shi yana wahid wahid ko ahad ahad. Yana kaɗaita Allah subhanahu wataala. Ba zai kafirce ba. Irin jajircewa da ya kan addini, mu ma da haka muke yi. Mu jajirce kan addini, abin da addini ya koya mu zanki yin haka nan. To irin shi ne da Sayyida Zahra salamu alaiha ta yi. Abinda duk addini ya ce ita shi take yi, ba ta wani ƙaƙƙabcewa, kun ba ta wani sarewa a cikin al'amarinta. Tun mu haka za mu yi. Yanzu gafa ta malam lokaci kamar tana yawa yana neman ƙure mu. Mu shiga cikin sifofi wanda mu ma muna iya koyi da su.
Na'am, to malam.
Misali da za mu fara don saboda mu ƙara rayar da wurin, saboda mutane su ji irin zamani da kuma irin koyarwa wadda ta yi Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
Ashe Allah subhanahu wataala ba yana cewa a zanki infaqi ba, a zanki bayarwa ba.
Na'am.
To ka zo ka ga gida wanda gaba ɗayan ayoyi na Alƙur'ani ga yadda suke aiwatar da su, ga yadda suke aikata su. Shi yasa baka samun gida wanda ya fi gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aikata Alƙur'ani. Wurin kyauta sun yi fice. Sayyida Zahra za a same ta ga wata malam ba ta da komai abin bayarwa, amma duk da haka nan ba za ta bar wanda ya zo nema ba Hannu biyu haka nan, sai ta nemi wani abu ta bayar. Kaga dai bayarwa wani abu ne wanda mu muna iya yi shi ko?
Wato ba.
To yau mun fara daga infaq. Sifa ta farko wajen ciyarwa, bayarwa, wanda mu ma muna iya yi. In waɗancan mun ce ba, amma mu mana namu wanda ya kamata mu rayar da su mun yi ishara akan shi don mu kai ga irin abin da Allah subhanahu wataala yake so da mu.
Sosai. Ƙwarai.
Za mu samu muƙami babba cikin yin haka nan, cikin jajircewa da ibada da dagewa.
Na'am. Ƙwarai.
To yanzu mu zo cikin sifofi wanda muka fara da su, wanda mu ma muna iya mai koyi da Sayyida Zahra.
Na'am.
Su ne irin infaq, mu ɗauki abin duniya mu bayar, mu san cewa lahiran nan ita ce muke hange, ita ce tafi.
Ita muke ginawa.
Mu ma muna iya mai haka nan, muna iyawa. Wata rana Sayyida Zahra salamullahi alaiha kawai sai ga bako ya zo mata.
Na'am.
Daga ina yake asalin shi? Wannan kisa muna iya karanta ta cikin littafin Biharul Anwar.
Na'am.
Wani tsofo ne ga wata malam. Wannan tsoho ya zo bai da abin da zai ci, ga kayan shi, tufafin shi, kana gane lalle lalle mabukaci ne sosai,
Ƙwarai.
ya kai matuƙa wurin buƙata, ga kuma yunwa tana damuwar shi, tafiya ma bai iya yi da kyau.
Subhanallah.
A haka dai ya zo yana tattakawa a hankali a hankali har aka kawo shi wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina son a taimaka mini, gashi ko abin da zan ci banda,
Subhanallah.
ina son a tufafar da ni in zai yi, a ɗan bani guziri wanda zai iya kai ni har gida.
Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ce, gashi ka same ni a halin yanzu banda abin da zan baka, amma zan tura ka wani gida wanda suna son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan Allah da manzan Allah suna son su.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
A lokacin ne sai haɗa wannan tsoho da Bilal, ya ce ka kai shi wurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
To a nan ne Sayyida Zahra sai ta ji an kwankwasa ƙofa. Assalamu ala binti Rasulillah, assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa. Yake gaida su da sallama irin ta girmamawa. Sai Sayyida Zahra take cewa wa alaikas salam, kowa ke magana?
Na'am.
Yake cewa wani tsoho ne da ni wanda na zo daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce a zo da ni a nan wurin.
Na'am.
Ya ce la'alla ko za ki iya biya mana bukatata.
Allah sarki.
Sayyida Zahra ta duba babu abincin da za ta bashi, ko tufafi wanda za ta iya bashi, kuɗi ba ta da wanda za ta bashi. A lokacin ta duba ta sai kawai lokaci ɗaya sai ta tana ashe tana da wata sarƙa, kuma sarƙan nan tana daraja a wurinta,
Na'am.
ma'ana daga manyan mutane ta zo,
Na'am. Wato sarƙa ce mai ƙima.
mai kima a wurinta, tana tunatar da ita wasu ababe.
Allah.
Kaga tarihi ne, kaga in mu ne muke da irin wannan abun, ba ma tunanin ma ka ɗauka ka ba wani, ba zai kai ga nan ba.
Tunanin mu ma ba zai kai ba.
Amma ita da ta duba ta ga babu abin da za ta bayar, kawai ta ga ga wani abu nan. To su ne irin gida wanda ba su radda mu mabukaci. Duk mabukacin da ya zo sa gani ba sai an samu dai wani abu an bayar.
Allah.
To mu muna iya koyi da su ta nan, ma muna iya koyi.
Ƙwarai.
Ci gaban kisar gafata malam, sai ta ɗauko wannan sarƙa sai ta ba wannan tsoho, ta ce ga wannan sarƙa ɗin, wala Allah idan ka sayar da ita za ta biya maka dukkan buƙatun da kake buƙata.
Na'am.
Aka ba shi sarƙa, yanzu ya zai da ita? Sai ya dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai yake bayyana abin da ya faru da shi. Ya ce gashi gashi, na je wajen wannan ya ta ma'aiki, amma gaba ɗayan abin da ta mallaka ta zo ta ɗauko gaba ɗaya su kutum ta bani, har ma ni ban ma san yadda zan yi ba.
Allah.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da jin haka har sai da hawaye ya zubar mishi.
Allah.
Ka duba gani, ya san cewa lallai yar shi ta kai inda ta kai wurin neman lahira, wurin sanya, wajen neman yarda Allah. Ba za ta iya raddin baƙo ya je wajen ta ba. Shi yasa muke wannan kisoshi da muke faɗa, mu san wace ce Sayyida Zahra, mu san ki tawassuli da ita.
Ƙwarai.
Abinda duk muke nema wanda ya gagare mu, za mu iya tawassuli. Saboda me yasa Allah ya ce yana yarda da yardarta?
Ƙwarai.
Kenan idan muka nema albarkacinta, babu shakka ko da zarra guda, babu shakka za mu kai ga abin da muke so. Sai dai in abin ba alkhairi ne gare mu ba.
Ƙwarai.
Yana faɗar haka ga wata malam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ji haka har sai da hawaye suka zuba mashi.
Alaihi wasallam.
Sai Ammar bin Yasir ya kewaye ya je ce ma tsoho, to kai ka wannan sarƙa a nawa za ka sayar mun da ita?
Na'am.
Sai ya ce zan sayar da ita da abin da zai ƙosar da ni, ya tufatar da ni, kuma ya bani guzurin da zan iya taya da shi har gida.
Na'am.
Sai ya ce ka samu har da ƙari. Ammar ya ƙara mashi hada ƙwandala ta zinariya guda 20 da ta azurfa guda 20, ya ƙara mashi akan buƙatar da ya nema.
Wato ya ba shi tufafi ya ci da shi.
Ya ci da shi, ya ba shi abin da zai tufatar da jikin shi, sannan kuma ya ba shi a 'yan kuɗin da yake nema, sannan ya ƙara mai da wannan zinarin da azurfai.
Na'am. Na'am. Wato bayan ya ba shi abin da zai kai da shi gida, sannan kuma ya ɗebo wasu ya ƙara masa zinare da azurfa.
Wannan tsoho ya kalli Ammar ya ce kai ma akwai kirki ne da kai. Shi abin duk sai ya ƙara ruɗa shi yadda ya ga wannan mata da irin wannan kyauta ta ɗauko gaba ɗayan irin abin da ka mallaka gaba ɗaya ka bayar.
Ƙwarai.
Yanzu kuma sai ga wani sahabi ne shi ma, kuma shi zai sayi ma abin gaba ɗaya kuma ya biya mai duk wannan har da ƙari kuma. Shi dai gaba ɗaya ga fadar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda ake infaki, yadda ake kula, yadda ake son mutane, yadda miskini zai zo ba za a tunkuɗe shi ba. Haka ya karɓi wannan kyauta ya tafi. Shi kuma Ammar me yayi? Sai ya ɗauki wannan sarƙa ya ba wani daga cikin bayin shi, ya ce ka amshi wannan sarƙa ɗin, ka je wurin ma'aiki, ka ba ma'aiki, ka ce da kai da sarƙa duka na bayar da ku zuwa gare shi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ka duba yadda suka wannan Ammar da muke ji wurin waye koya?
Sosai.
Wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Mu dai sama sai da Zahra salamullahi alaiha wurin wa ta koya?
Wurin manzo sallallahu
Wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka samu tarihi yadda yake nuna manzo za a kawo mashi arziki komai yawan shi, wani zai zo yana nema kawai ya kwasa ya mika mishi duka. Wurin ma'aiki ba komai ba ne wannan.
alaihi.
To shi yasa yadda ya ga Sayyida Zahra ya ga yar shi da ta kai ita ma ga wannan matsayi wurin neman yarda Allah. To gafata malam.
Na'am. Malam muna jin ku.
Ammar kamar da muke gani sahabi ne ya koya wurin ma'aiki. Mu ma kuma daga ciki akwai masu kirki wanda suna irin wannan infaƙin.
Ƙwarai.
Haka ake so. Kar ka kalli wai ka bincika, sai ka bincika wai wannan talakan daga ina ya fito, dan wane ne, ɗan gidan wane ne, zuriya ina, daga ina yake, daga wani gari yake. A duk wannan bai buƙata. Kai dai Allah kawai. Ba ka san Allah ba? Ba neman yarda Allah kake nema ba?
Shikenan magana ta ƙare. Ƙwarai.
Kawai ka bayar, ba ruwanka. Kaga mun buƙaci ka kana son ka taimaka mishi kawai.
Ƙwarai.
To haka suke wurin taimako. Amma da ya biya mashi wannan buƙatar kuma ma gaba ɗaya ɗauki sarƙar kuma ya mayar da ita zuwa ga ma'aiki. Da ya ga abin da ya faru, tun da ya ga ma'aiki har hawaye sun zama mashi kan, ya san cewa kenan wannan sarƙa ya san irin matsayinta a wurin Sayyida Zahra, amma ta iya ɗauka ta bayar. Kuma yadda ya ga abin ya faru ya san cewa shi manzo Allah ya san cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ta da komai yanzu, kuma lalle ba za ta bar wannan mutumin ya tafi haka nan ba, haka ta bayar.
Alaihi wasallam. Mutumin ya tafi haka.
To shine shi ma Ammar da ya ga haka nan sai ya ba wannan bawa ya ce ka je da kai da sarƙar ta bayar. Manzo Allah ya ce haka abin ya faru? Ya ce to ni kuma na bayar da kai ɗin kai ma da kai da sarƙar zuwa ga Sayyida Zahra salamu alaihi alaiha.
Sallallahu
Ka tafi ka kai mata wannan sarƙa ka ce da kai da sarƙar duka ni ma na ba da ku gare ta.
Allahu akbar.
Kai wannan bawa kana zuwa wurin Sayyida Zahra, ai sai ka gaya mata ka ce ani a yanzu ni bawanki ne, da wannan sarƙa aka min ka ce in zo miki da ita. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji da abin da ya faru.
Na'am.
Sayyida Zahra ta ce Allahu akbar, ta ce ni kuma na yantar da kai ka kuma daga yau kai ma kai ba bawa ba ne.
Ka zama intacce. Allahu akbar.
Sakamakon duk wannan abin da yake faruwa, ta ce kai ma ba yanzu ba bawa ba ne. Wannan bawan shi abin ya ɗaure mashi kai ya fito yana cewa wai wace irin sarƙa ce wagga?
Ai shi ne fa.
Wace irin sarƙa ce wagga? Ta ciyar da mabuƙaci.
Wannan tsoho ta tufatar da shi, ta ba shi 'yan kuɗi na guziri, aka ƙara mashi da wannan zinari da kuma azurfa.
Da azurfa.
Aka mayar da shi wannan sarƙa, aka mayar da ita ta koma ga ma'aiki tare da bawa, tare da ni. Ni ma aka antar da ni a ƙarshe duk dalilin wannan sarƙa. Ya ce kai, wannan wace irin sarƙa ce?
Lalle. Kuma kaga ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, aikin da ta yi a nan gurin.
Na'am.
Ta samu lada wanda ba ɗan ƙarami ba na sadaka ita wannan sarƙa ɗin da ta yi.
Sosai.
Kuma ga sarƙa ta dawo mata.
Kuma ta dawo mata. Dama alkhairi mafi haka ne. Alkhairi.
Kaga wato akwai darasi malam a nan gurin sosai.
Ba shi sake cewa ba da wuya malam ba ma yiwa ne a ce wai kayi kirki ka zo ka zama talaka baka da komai. Ba yiwa. Shi kirki bai da mutum talaka. Shi kirki abun komon wata yake yi kuma ta inda baka tsammani. Ka bayar ne Allah subhanahu ta'ala ya baka kuma ya ma lillinka maka. Kamar da ke faɗa, idan mutum ya zo da abu mai kyau, ba wai sai lahira kaɗai zai ba mutum fiye da haka nan ba, a tunan duniya abin yana zama yana samun albarka, yana samun bunƙasa ne. Amma lokacin da kake hanawa, to Allah subhanahu wataala tun da dama yana bayarwa ne dan ya ga kai ma ka taimaka ma bayan shi. Kamar yana ganin ashe ga wata ƙofa nan mai kyau wadda idan na ajiye arziki na zai isa wajen bayi. Haka yake kallo Allah subhanahu wataala, haka yake kallon kowa cikin halittu. Sai dai yanzu zai ba wannan ya gani me zai yi da shi, zai riƙe ya tattare shi ya maida shi nashi kawai.
Kamar wato shigen bayan da kuka yi jiya na cewa mutum in Allah ya bashi to ya lauta wa iyalinsa da 'ya'yansa.
Yawwa, tun daga iyali kake fara, kada ya zama suna da buƙata baka bayar da wannan arzikin da aka baka ba. Hakanan yaranka, ma'aikatanka, to daɗa balantana su ma wanda suke
To yanzu kuma a shiga makwabta da sauran al'umma.
maƙwabta da sauransu, duk bai kamata a ce suna fama da matsala ba, kai kana da shi.
In dai mutum yana da shi, na'am.
Duk su ake ka wadatar da su.
Kuma wannan ƙofa ce ta wanda idan mutum ya bi wannan ƙofar to abu ne za su ta
Bunƙasa zai ta yi. Ai shi sa wasu da dama sun san da wannan. Ina ga mutane da dama wasu wanda sun san da wannan, wasu ba sani ba, kuma sai daga baya sai su daɗe ƙofai sai su gani shiru. Ai ko tarihi wanda muke gani na cikin suratul qalam wanda Allah subhanahu wataala yake ba labarin mutanen nan wanda mahaifinsa yana bayarwa idan yayi noma zai ba da dama talakawa da duk masu buƙata su zo tare su ake kwakwashe arzikin ana gyaggyarawa, sai ya ba su nasa kaso. Amma da yana mutuwa ƴaƴan suka karɓi wannan arzikin, me suka yi? Sai suka ce ai su za su je cikin dare su je su kwashe arzikin.
Wato kamar yadda aka sa mutane su zo su ma su yi musharaka a ciki a taimaka musu.
Su samu nasu ba. Suna ganin a shi babansu kawai kamar yana ɓanna arzikin yana ta bayar da shi ga mutane da sauransu. Su a idan tun da yanzu kawai mahaifin ya mutu, kawai bar su yi maza su tattara arziki kawai sai abin da suka dama da shi. Ai duk nasu ne, ai duk suke shuka shi suna noman shi suna kaza. Su ba san ma menene hikimar abin. Ai shi mahaifin ya sani, ya san hikimar bunƙasar arzikin saboda yana taimaka ma talakawa ne. Amma su ba sani ba, san sirrin abin ba. Gani suke haka kawai ana ta zuwa ana kwashe ma babansu arziki. Za ka samu duka mafiya 'ya'ya irin in suka haɗu da mahaifa masu kirki haka, haka suke wannan kallon. Sai daga baya idan idanun suka buɗe su gane, eh, ashe ga abin da ya samu mahaifin mu kaza kaza kaza.
To malam, za mu ƙara tafiya hutun rabin lokaci sai zama insha Allah mun dawo mun kun ɗora inda muka tsaya, duk da ke in muka dawo zai zama cewa akwai kiran waya ko karanta saƙon masu saƙo da suka turo mana insha Allah.
Na'am. To Allah ta'ala ya samu dace.
Jama'a masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo insha Allah sai ya zama kun kasance tare da mu wajen kiran waya don tambaya ko kuma saƙo na wato wanda ya shafi shirin kenan insha Allah, ku dakace mu. Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda kuke tare mu a tashar Wilaya TV a cikin wannan shirin na shugabar mata. Yanzu kuma kamar yadda masu kallon mu suka sani, lokaci ne na kiran waya don tambaya ko ba da gudunmawa a cikin shirin ko kuma karanta saƙunan masu kallon mu da suka turo mana. Akramakallahu, mun dawo da ke cewa akwai wasu ɗan saƙonni haka da za mu karanta kafin ya zama insha Allah mun sami kiran waya, to in ko mu samu sai ya zama insha Allah kun ɗan ɗora inda muka tsayar da ku.
Insha
Kafin nan, wannan daga Mustapha Bukar daga garin Gashuwa yake cewa bayan sallama yake cewa yana gaida malam da kuma mai gabatarwa kenan, yana ma malam addu'a.
Da kuma fatan alheri, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ba mu ikon koyi da ɗabi'un Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To Malam Mustapha Bukar garin Gashuwa, Allah ya amsa addu'o'inku, Allah ya saka muku da alkhairi da waɗannan saƙonni masu fa'idantarwa sosan gaske.
Muna karɓa.
Na'am, to assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai.
Salisu Abdullahi. To Malam Hamis Abdullahi, Malam Hamis Abdullahi Gwarmai, barkanku da warhaka.
Salisu Abdullahi Gwarmai.
Da fatan
To insha Allah mai gabatarwa da babban bako, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To muna godiya kuma Allah saka mu kai Malam Hamisu. Akwai tambaya a cikin shirin ko ƙarin bayani?
Lalle da ke yanzu ne na zo da kunna na gani da kawai na bugo ne in yi gaisuwa da sauransu da jinjina gaba ɗaya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To Malam Hamisu Abdullahi, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka muku da alkhairi insha Allah.
Kuma da ƙarshe kuma muna mika ta'aziyya da dukkanin muraji'ai na Ahlul Bait gaba ɗaya duniya gaba ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Ali.
Na'am. To Malam Hamisu,
Kuma muna mika ta'aziyya mu ga sai Ibrahim Zakzaki.
Na'am, insha Allah, ƙwarai da gaske.
Kuma muna tawassuli da wannan karatu da kuka yi, Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Zakzaki lafiya kuma ya gaggauta kwato mana shi daga wannan hannun wannan azzaliman.
Ilahi wa rabbi, ilahi wa rabbi. Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Hamisu Abdullahi daga garin Gwarmai, Allah saka da alkhairi kuma ya amsa wannan addu'o'i na insha Allah.
Allah mai
To insha Allah. To na'am, to malam, sannan muna da wani saƙo nan daga Bilal Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa assalamu alaikum gidan TV mai albarka da wannan shiri mai albarka, wato shugabar mata. Muna godiya, muna amfana wato da wannan shiri daga Bilal Bomo Zaria. To Malam Bilal Bomo daga garin Zaria, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum, da muke magana? To kaman shi wannan malamin tashi ta katse, amma da fatan insha Allah zai zama ya ƙara kira. Na'am, to malam, na'am, da ke bamu da wani saƙo. Na'am, salamu alaikum, wa ke kan layi? Da wa muke tare? To kaman shi ma dai wannan tashi ta katse, to mu sani ba ko akwai matsalan layi ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da warhaka, da wa muke tare, daga ina?
Malam Sa'idu, ma'aikatan Hadith TV da Alwilaya TV, ina maka barka da warhaka.
To Malam Sa'idu, barka da warhaka. Muna amsawa, malam kuma shi ma yana amsawa.
Ina amsa.
Muna da tambaya a cikin
Sunana Kabiru ana haka daga Najeriya, Kaduna.
Oho, to Malam Kabiru ne, to Malam Kabiru na ce barka da warhaka Malam Kabiru.
To muna kamar kullum jarumi na, gwani na Sheikh Awwal mai sunan yayana, ina mashi barka da warhaka.
To malam yana ji.
Ina amsa Malam Kabiru, ina amsa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Billahi wa rabbi wa sayyidi wa maulai.
Na'am.
A Malam Sa'idu, matakin farko.
Na'am.
A tunda muna lokaci ne na Sayyida Fatima
Kwanakin shahada Sayyida Zahra, na'am. Na'am.
Ina mai cewa assalamu alaika ya Rasulullah.
Na'am. Assalamu alaika ya Rasulullah.
Assalamu alaika ya Amirul Mu'minin.
Na'am. Assalamu alaika ya
Assalamu alaiki ya Fatima Zahra alaiha salam.
Na'am.
Assalamu alaiki, assalamu alaika ya Imamu Shibur.
Na'am.
Assalamu alaika Imamu Shubayr.
Na'am.
Assalamu alaiki Zainab Kubra alaiha salam.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, alaikum salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan ziyara ta ku, na'am.
Ina tawassuli da wannan lokaci na haihuwar Zahra alaiha salam.
Na'am. Na'am, salamu
Da sunayen ta tsarkaka da na turo a WhatsApp, Allah ta'ala ya ƙara ma jagora na lafiya.
Na'am, ilahi wa rabbi.
Ya fidda min shi daga hannun azzalumai.
Amin ya rabbal alamin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da digadiganmu da gwiwoyinmu akan wannan kira da Malam Zai ya fi zaula yake yi.
Ilahi wa rabbi, amin ya rabbal alamin.
A ƙarshe ina gaida jarumai na, gwanaye na masu kiran waya, Ahmed Yahudu Caji, Sa'id Goma Zaria, Mahmud Gwani daga Mambila, Mala Aminu daga Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara mu gaba ɗaya da wanda suke cikin sako irin Sa'id Goma Zaria.
Ilahi wa rabbi.
Allah ta'ala ya sada mu cikin wannan lada, cikin wannan yini.
Ilahi wa rabbi. Malam, To Malam Kabiru, ƙwarai da gaske muna Ilahi wa rabbi.
alhamdulillah.
Malam Kabiru, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ba da gudunmawa da kuka yi da wannan ziyara. Subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya amsa, ya ba da lada, ya ƙara kusanci ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Na'am, sai na'am, kamar yadda ya faɗa, na'am, Malam Sa'idu Bomo Zaria, mun karanta wasiƙarsa, shi ma yana wato yana maganan cewa ana amfanuwa da wannan shiri da ake yi a kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha kenan, daga Malam Sa'idu Bomo Zaria. To malam, ina ganin kafin wani kiran ko kuma saƙo sai ya zama mun ɗora a inda muka dakatar da ku kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Yawa. Kamar yadda muka je cikin masu kira, don kar su samu abin nan, kuskure cikin shirye-shiryen da muke yanzu muna yi bisa kan shahada ne. Ranakun wilada Sayyida Zahra kuma za su zo nan gaba ne insha Allah.
Na'am. To, da wa muke akan layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare? To kamar dai shi ma wannan malamin tasa ta katse, amma da fatan insha Allah za su sake kira. Na malam.
Yawa, abin da muke sanarwa shine su wannan program da ake yi duk gaba ɗayansu muna bayanai ne dangane da abin da shafi Sayyida Zahra, musamman albarkacin shahadarta ne. Kenan wannan ranaku da muke ciki za a ci gaba da program har zuwa kenan ranar shahada ne insha Allahu ta'ala. Daidai muna tare da
Kamar yadda kuka faɗa, bayanai ne wato na shimfiɗa akan wato a fahimta da sanar da cewa wace ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da kuma me za mu koya daga Na'am, ƙwarai da gaske.
za mu koya daga gare ta. To mun ji kuma irin sifofi wanda suka keɓanta da ita, wanda kuma ta dage ta nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala ta gode mishi. Tare cewa da farko ta yi sifofin ana ganin su ƙananan sifofi, amma daga baya da ta rayar da wannan sifofin suka Sun bayyana.
sai zama sun bayyana. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da warhaka, da wa muke tare?
Karamakallah, muna malam barka da zuwa.
To malam yana jin ku.
Barka ga Malam.
Suna na Ismail daga Argungu.
Ismail, Malam Ismail daga Argungu.
Eh.
To Malam Ismail, muna jin ku. Akwai tambaya ne a cikin shirin? Na'am. Malam Ismail. To kamar dai ina ga akwai matsalar network kenan ko? To, assalamu alaikum.
Malam Sa'idu, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Kabiru ana haka ne ya dawo.
To, Malam Kabiru ne ya dawo?
Na yi tuntuɓar harshe ne nake kawowa, na kawo magana cewa a lokacin haihuwar Sayyida Zahra alaihi salam.
Na'am. Eh, ai shi yasa malam ma ya yi gyara akan bayanin na ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske ya yi hakan sosai.
Insha Allah wannan shine na gode.
Eh, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka alkhairi. To malam. Da ke akwai wani saƙo nan, bari mu karanta sai ya zama kafin in mun samu kiran wayan kuma mu samu sai mu da ƙara dawowa zuwa gare ku tun da kuke mana magana akai. Wannan yana ce sallama cewa wilaya, ina fatan kuna lafiya. Ina kuma ga ƙoƙon barana na don darajar Sayyida Fatima, ina son ku taimaka min da waƙan Nabi 'ya'yan Fadima. To wannan duk da ke ba suna dai. Ok, Abdullahi, daga Malam Abdullahi kenan. Wannan insha Allah wanda Abin ya shafa suna ji, za kuma su insha Allah su biya wannan bukatun naka insha Allah. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske malam. Ina ga sai mu ɗora inda muka dakatar da ku kafin mu samu wani kiran ko kuma saƙo.
Yawa, kenan mun fahimci cewa kenan al'amuran Sayyida Zahra salamullahi alaiha sun dogara ne kan sa'ayi da ta yi ta yi.
Na'am.
Sa'ayi ne ta yi ta kai ga mukami. Na'am, akwai wasu darajoji wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance mata, kamar yadda mu ma mun sani duk cikin halitta wadda Allah subhanahu wataala ya yi, kowane daga cikin mu akwai wasu darajoji wanda ya keɓance mu tun farkon zuwan mu.
Haka.
To kowa haka nan ne, haka nan Sayyida Zahra, amma bata fake da wannan 'yan darajojin ba, tana ganin su a matsayin su ne za su cece ta kawai a wurin Allah. Sai da ta yi aiki, sai da ta zamo kamar ma'aiki wurin ayyuka, wurin aikata abin da ta ji wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wurin aikata abin da ta ji cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sai da ta jajirce cikin irin aikata haka nan. To misalin da muka kawo cikin sifofi wanda mu muna iya koyi da su, kamar irin infaqi, ciyarwa, taimaka ma masu buƙata, mu ma muna iya haka. Ba mu ci a kawai sai wannan ya danganta da Sayyida Zahra ita kaɗai ke iya. Na'am, akwai wani irin infaƙin da dan ta kai ƙololuwa wurin irin wannan infaƙin, irin wanda muka ji lokacin da suka yi azumi da ita da Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam, suka zamo suna ciyar da miskini.
Na'am.
Wa yut'imuna ala hubbi.
Muna tare da kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Sai a mana haƙuri da Allah, akwai abin da ya dan faru kaɗan wajen kiran sunayen nan.
Na'am.
A al'umma da Allah, al'umman duniya ko Najeriya su sani da Allah, a kan su ji na kira Imam Shibu da Imam Shubair. Yaran sabo da Allah su bincika sunan Imam Hassan ne alaihi salam da sunan Imam Husaini lokacin da aka haife su, akan cewa Imam Ali saba suna yake shi ba zai gabaci wannan Allah ba, amma manzo Allah na raye shi zai zama suna Allah, shi kuma aka fito mishi da wahayi da suna da su wannan sunan guda biyu da yaran Annabi Musa alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne da fatan mutane za su fahimci me nake magana akai.
Eh, insha Allah.
Insha Allah, na gode.
Za a fahimci ka insha Allah. To malam. Na'am.
Yawa, wannan shine kenan yadda ita ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi sa'ayi ta ga cewa ta kai ga makamai a cikin ayyuka, saboda ayyuka suke ba da damar mutum ya kai ga matsayi wurin Allah subhanahu wataala, har ya kai ga samun yarda wurin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Kenan mu ma mu zama masu irin wannan ayyukan, masu jajircewa cikin wannan ayyukan.
Na'am.
Na'am, wani lokacin mutum idan ya saba da yin ayyuka na ƙwarai, yana iya kaiwa wani aikin na ƙwarai ma wanda gani wani idan ya ji zai ce kai wannan sai wani.
Na'am. Haka ne.
Kun lura ga wata mana wasu ayyuka na alkhairi kamar ayyuka na lada ko kuma ibada da muke yi, wani lokuta ai muna gani sabo yana sa mutum ya kai ga wani babban matsayi, ya kai ga wani irin aiki wanda kana iya ka yi shi wani wanda ya fara yanzu ba zai iya ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yanzu mu ɗauka cewa wani wanda ya saba yanzu yana yin nafila, zai yi nafila raka'o'i da dama misali a rana, ko wani nafila, ko kuma in zikiri ne ya saba zai iya dubu nawa na zikiri. Amma wanda bai saba zai gani abin ga zikirin da zai 100 ma aka ce zai ba shi wahala. Da an ambaci wani adadi na ɗan zikiri na kaɗan kaɗan sai ya ɗauke shi da wahala. Alhali akwai wani wanda zai na yana dubunnai, yana yin miliyoyi ma hankali kwanci. Saboda mi? Saboda ya saba. To irin Sayyida Zahra sun kai saboda sabo da irin yawan infaqi yau da kullum, yau da kullum, suna iya su bayar su zana cikin yunwa.
Saboda neman yardar Allah.
Saboda neman yarda Allah.
Ƙwarai.
Kun lura? To kuma wannan shi ke ƙara musu daraja akan daraja.
Ƙwarai.
Dama haka nan ne, da sannu sannu kana koyi da irin koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana samun daraja akan daraja, daraja akan daraja. To mu ma hakan ne kamata mu koyi da irin Sayyida Zahra, mu zama muna samun daraja akan daraja. Amma kar mu ce kawai yar daraja da muka samu yanzu ta gamshe mu shikenan sai mu dakata. A'a, nema za mu yi ta yi har mu kai a wurin Allah subhanahu wataala yana alfahari da mu.
Ƙwarai. Tunda falalar Allah ba ta da iyaka.
Kamar da muka ji Ba ta da iyaka, yawwa. Kun gani?
Don haka gwara mu kasance ko da yaushe a cikin neman kusanci da shi don mu samu wannan falalar ta sa wacce ba ta da iyaka, mu samu iya abin da za mu iya samu.
Ƙwarai. A hakan ne Allah subhanahu wataala cikin bayin shi, saboda ayyukan da suke, ya samu akwai kalimullah.
Akwai Khalilullah. Kalimullah kan Annabi Musa, wanda yana magana da shi, yana zance da shi. Me yasa sai da ya kai ga matsayin da yana iya zance da shi? Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim, har ya kai maji daɗin Allah ne. A wurin Allah subhanahu kadiba gani, mutum ne fa, halitta ce dan wani irin dai wanda muke irin tamu, amma kuma suke kaiwa ga irin wannan matsayin.
Saboda biyayya da Allah subhanahu wa ta'ala.
Biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi wannan duka irin sifofin za mu iya kaiwa gare su. Yanzu ne mu riƙe da kyau irin misalin da muka fara kawowa a yau, shine misalin irin infaki da ciyarwa, ko mu ce taimaka ma mabukata, wanda muka samu a wurin Sayyida Zahra. Mu ma muna kamar irin wannan wanda muka ji na bayar da wani abu wanda mu muke buƙata, saboda dama Allah subhanahu wataala ya fi son mu ba da abin da mu muke so. Ba wai kai ka nemi bako ya zo ko ne mai neman buƙata ya zo, sai ka lalaba wani abu wanda daman baka damu da shi baka ƙaunar shi, baka san shi.
Dama ana neman A fita da shi ne, ana neman wanda zai taimaka ya raba su da shi.
Daman yawwa, kamar daman kana son wanda zai raba ka da shi, ko da ba wanda ya zo taya ma za ka kwashe shi ka zuba cikin shara. Kaga wannan ba taimaka ba ne kai. Shi yasa su wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Ka gani, hubbihi ɗin nan wani lokaci suna cewa akan suna son abin da za su bayar, ala hubbihi.
Idan abinci ne wanda suke yi ne Suna so, ba misali wanda aka yi
Suna son abincin. Ko kuma ala hubbihi, suna son yin wannan aikin, abin yana burge su su yi saboda me? Biyayya ce suke ga Allah. Amma dai za su yi ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma abin da zai biyo baya suna yi ne saboda Allah. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Neman yarda Allah ta'ala.
To yawan yin irin wannan ibada yasa suka kai ga irin wanga matsayin, suna iya su ciyar da miskini da maraya da kuma wanda yake kamamme na yaƙi ko kamamme. Haka suka zama suna yi. Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ita da Amirul Mu'minin sun nuna ma al'umma na duniya cewa ga irin yadda ake biya ga Allah. Amma saboda sun kai wani mukami babba wanda mu ba za mu iya kai gare shi ba, amma dai mu sani sun fara ne da kaɗan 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 kaɗan. To mu ma kamar da na ishara, muna iya farawa da kaɗan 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 kaɗan. Har ma kamar da wani malami na je na ba da shawara cewa ka zamana kana da wani ko da faƙiri guda ɗaya cikin rayuwarka
wanda yake taimaka
wanda kake taimaka ma. Ba lalle ba ne sai ka gama duk wasu talakawan duniya ko duk talakawan unguwarku na garinku ka taimaka musu. A'a, ka nemi wani faƙiri, wani miskini, in kana son ka koyi da Sayyida Zahra, sai ka riƙe shi kullum ya zanki sawa kana ɗan hidda mashi cikin dahuwar da ake maka, kana ɗan hidda mashi wani kaso na abinci kana bashi.
Wato dai mutum duk a mustawan da yake yi, iya ƙarfinsa, iya gwargwadonsa, abin da zai iya yi wato wajen taimakawa to yayi.
Daidai ƙarfin da Yayi. Kaga in kai haka ka raya sunna Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ka nuna kana son Sayyida Zahra, ka nuna kana irin aiki da irin wannan aikin suna son shi. Kai kamar da muka faɗa, ala hubbi, suna son wannan aikin, suna son ciyar wannan.
To malam, gashi bayanai dai masu daɗi suna ta gangarwa, kuma sai dai lokacin mu ya riga ya kawo kai, sai ya zama mun karkare dai mun tashi a nan zan iya cewa. Na'am, to muna tare wani akan layi. Assalamu alaikum, da muke tare?
Wa alaikum da Malam Sa'idu a Kabiru, haka ne ana haka ne ya dawo.
Na'am.
Zan yi kira ga ɗarikan Sufa.
Na'am.
Zan yi kira ga ɗarikan sufaye cewa shine wannan bayi da ake na Sayyida Zahra alaiha salam. Domin Allah, domin Allah, domin Allah, su koma su bincika shi. In mutum mai ilimi je ne, in mutum ya ilimi ya bincika da da ke aikin shi. Shin wace ce Sayyida Zahra alaiha salam? Duk wani sufi, duk wani shehi da suke tunani, daga ina ya samu asali? Wallahi daga Sayyida Zahra alaiha salam ne. Dan da irin ɗarikan sufaye wani mafi aksar gaskiya wasu sun bar Zahra, sun manta da maganar Zahra alaiha salam a gefe saboda wani al'amari na rashin bincike. To Allah da yi su su je su bincika su ga shin wace ce Zahra alaiha salam.
Ya matsayin ta yake? Na'am, wannan To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina ƙara godiya a kan
Lallai wannan shawara ta Malam Kabiru tana da matuƙar muhimmanci sosai, cewa yake malaman ɗariƙa, ko in ce malaman ɗariƙu, cewa su riƙa bincikawa dangane da, ko in ce su yi bincike dangane da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wannan ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai Malam Kabiru. To da wannan muka kawo kuma ƙarshen shirin malam.
Lokacin ya riga ya ƙare, insha Allah sai zama insha Allah gobe mun ɗora inda muka dakatar da ku. Jama'a masu kallon, muna godiya da musamman wanda suka kira waya don ba da gudunmawa a cikin shi wannan shirin da kuma wanda suka tare da mu har shirin ya zo ƙarshe. Mu haɗa a shiri na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.